Sabon kocin ƙungiyar Barcelona, Hansi Flick, ya nemi ƙungiyar ta yi watsi da duk wani tayin siyar da ɗan wasan baya Ronald Araujo, cewar jaridar Diario Sport. Rahoton ya ci gaba da cewa Araujo mai shekaru 25 yana ɗaya daga cikin 'yan wasan da ake alakanta su da barin ƙungiyar Barcelona a wannan bazarar don taimakawa ƙungiyar ta tara kuɗi don saka hannun jari a wasu wuraren. Amma ganawar kocin ta farko da shugabannin ƙungiyar bayan ya maye gurbin Xavi Hernandez a wannan makon, kocin na ƙasar Jamus ya bayyana cewa Ronald Araujo wani muhimmin ɓangare ne na shirinsa. Ɗan wasan bayan na ƙasar Uruguay yana da kwantaragi har zuwa shekarar 2026, kuma yana samun sha'awa daga ƙungiyar Bayern Munich, ƙungiyar Manchester United haɗe da ƙungiyar Chelsea a baya-bayan nan. Rahoton ya ci gaba da cewa Araujo shine ɗan wasan Barcelona mafi kyau a baya, kuma rahotanni sun bayyana ƙungiyar Bayern Munich ta yarda za ta biya Euro miliyan 80 a watan Janairun da ya gabata. Amma daga baya Barcelona ta yi watsi da tayin domin a wancan lokacin ƙungiyar ta shirya ci gaba da riƙe Ronald Araujo. Bayan haka, Hansi Flick zai buƙaci tantance masu tsaron baya na ƙungiyar da suka haɗa da Ronald Araujo, Pau Cubarsi, Andreas Christensen, Jules Kounde, Inigo Martinez da Eric Garcia, wanda yake zaman aro a ƙungiyar Girona. Mai sauraro, ka daure ka danna mana alamar subscribe, sannan ka danna mana alamar ƙararrawa, ai duk ana tare. Haka zalika, wani rahoton ya bayyana cewa ƙungiyoyi uku ne ke zawarcin Anthony Martial idan ya bar ƙungiyar Manchester United. A cewar jaridar Sky Sports, komawa ƙasarsa ta haihuwa da alama ita ce manufa mafi dacewa ga ɗan wasan. Kuma an yi iƙirarin cewa ƙungiyoyin da ke hamayya da juna na gasar Ligue 1, Lyon da Marseille, duk suna sha'awar ɗaukar Martial a bazara. Kuma komawa zuwa Lyon zai sa Martial ya koma kulob ɗin da ya fara taka leda. Ɗaya daga cikin ƙungiyoyin da ke son ɗaukar sa kuma ita ce ƙungiyar Besiktas, inda aka ce ƙungiyar ta Super League ta ƙasar Turkey na tunanin ɗaukar ɗan wasan. Haka zalika, wani rahoto ya bayyana cewa a ƙarshe dai Lautaro Martinez ya amince da sabon kwantaragi da ƙungiyar Inter Milan. Lautaro Martinez na shirin sanya hannu kan wata sabuwar yarjejeniya ta shekara 5 da Inter Milan, wanda zai kawo ƙarshen sabunta kwantaragin da ya daɗe yana jira. Martinez mai shekaru 26 a kodayaushe yana cewa yana son ya ci gaba da zama ƙungiyar Inter Milan duk da matsalolin kuɗi da ƙungiyar ke fuskanta. Haka zalika, wani rahoton ya bayyana cewa ƙungiyar Galatasaray na son ɗauko ɗan wasan tsakiya na ƙungiyar Jamus da Barcelona Ilkay Gundogan mai shekaru 33 domin ƙarfafa 'yan wasanta a gasar zakarun Turai a kakar wasa mai zuwa. Ƙungiyar Manchester United kuma na sha'awar fara cinikin ɗaukar ɗan wasan baya na ƙungiyar Ivory Coast Ousmane Diomande mai shekaru 20 daga ƙungiyar Sporting Lisbon, yayin da ƙungiyar Arsenal ke sha'awar siyan ɗan wasan gaba na ƙungiyar Napoli Victor Osimhen, cewar jaridar Diario AS. Rahoton ya ci gaba da cewa ana ci gaba da alaƙanta ɗan wasan mai shekaru 25 da barin ƙungiyar ta gasar Serie A, duk da cewar ya sanya hannu kan sabon kwantaragi tare da ƙungiyar ta Napoli a watan Disambar da ya gabata, wanda zai ƙare a shekarar 2026, kuma kuɗin fansar kwantaraginsa ya kai euro miliyan 120 zuwa 130. Tattaunawa tsakanin ɗan wasan da ƙungiyar Chelsea an kasa cimma matsaya, duk da rahotannin da ke nuna cewa akwai yiwuwar cinikin wanda zai sa Romelu Lukaku, wato ɗan wasan Chelsea kenan, ya koma ƙungiyar ta Napoli. Hakan yasa ƙungiyar Gunners ɗin ke kan gaba cikin masu neman Osimhen a gasar ta Premier League, kuma kocin ƙungiyar ta Arsenal Mikel Arteta yana cikin kasuwa don nemo ɗan wasa lamba 9. Osimhen ya ci ƙwallaye 15 yayin da ya taimaka aka zura ƙwallo uku a wasanni 25 da ya buga a gasar da ta gabata. Mai sauraro, ka daure ka danna mana alamar subscribe, sannan ka danna mana alamar ƙararrawa, ai duk ana tare. Wani rahoton ya bayyana cewa ƙungiyar Real Madrid na ci gaba da zawarcin ɗan wasan ƙungiyar Bayern Munich Joshua Kimmich, cewar jaridar Bild. Ƙungiyar ta La Liga na kallon ɗan wasan mai shekaru 29 a matsayin wanda zai maye gurbin Toni Kroos, wanda zai yi ritaya bayan gasar Euro ta shekarar 2024 tare da ƙasar ta Jamus. Wani rahoton ya bayyana cewa ƙungiyar Real Madrid ta nuna sha'awarta ta ɗauko ɗan wasan baya na ƙungiyar AC Milan Theo Hernandez, in ji ɗan jarida Nicolo Schira. Rahotanni sun danganta Los Blancos da 'yan wasan baya da dama na hagu, kuma da alama ɗan wasan mai shekaru 26 shine na baya-bayan nan da ake tunanin ƙungiyar na nema. Ƙungiyar ta AC Milan na neman tsawaita zamansa a ƙungiyar tata ta San Siro yayin da ya rage fiye da shekaru 2 kwantaragin sai ya ƙare.
Haka zalika, ɗan wasan baya na ƙungiyar Bayern Munich Alphonso Davies na iya sanya hannu kan sabon kwantaragi a ƙungiyar ta Bayern Munich, cewar jaridar Sky Sports. Rahoton ya ci gaba cewa an yi tattaunawa da shugabannin ƙungiyar akan hakan, inda sabon koci Vincent Kompany ke son ci gaba da riƙe ɗan wasan na ƙasar Canada mai shekaru 23. Alphonso Davies ya kasance yana neman albashin euro miliyan 20 a duk shekara tare da ƙungiyar ta Bayern Munich. Ƙungiyar Chelsea kuma na da ƙwarin gwiwar za su shawo kan ɗan wasan Crystal Palace Michael Olise ya koma ƙungiyar ta Stamford Bridge a wannan bazarar, inda suke fatan ya ƙi amincewa da koma ƙungiyar Manchester United, cewar jaridar Teamtech. Haka kuma ana sa ran Manchester United za ta ƙara ƙaimi wajen siyan ɗan wasan baya na ƙungiyar Benfica Antonio Silva, wanda ake kiyastawa akan euro miliyan 100, duk da Real Madrid ta sa ɗan wasan a gaba. Ɗan wasan da ka iya barin Arsenal kuma na iya zama ɗan wasa Gabriel Jesus, wanda ƙungiyar AC Milan ke zawarci. Yayin da ɗan wasan gaba na ƙungiyar Real Madrid Rodrigo yake sane da sha'awar da yake samu daga ƙungiyar Arsenal, Liverpool, Manchester City da Manchester United. A halin yanzu kuma ƙungiyar Borussia Dortmund ba za ta iya biyan kuɗin da Manchester United take so kan ɗan wasan gefe wato Jadon Sancho ba. Haka zalika, Manchester City ta bayyana ɗan wasan tsakiyar ƙungiyar Bayern Munich Joshua Kimmich a matsayin babban burin su da suke son ɗauka. Ƙungiyar Napoli kuma na ƙoƙarin shawo kan ɗan wasan gefe Khvicha Kvaratskhelia ya tsawaita kwantaraginsa tare da ƙin amincewa da tayin euro miliyan 100 daga ƙungiyar Paris Saint-Germain wanda ya samu, domin suna son ɗaukar sa ne domin ya maye gurbin ɗan wasa Kylian Mbappe wanda zai bar ƙungiyar. Haka zalika, Mason Greenwood zai iya taka leda a gasar Italiya a kakar wasa mai zuwa, yayin da ƙungiyar Juventus ke dab da ƙulla yarjejeniya da Manchester United domin ɗaukar sa. Mason Greenwood ya shafa kakar wasan da ta wuce a matsayin aro tare da ƙungiyar Getafe a gasar La Liga, inda aka ba shi kyautar gwarzon ɗan wasan ƙungiyar Getafe na bana. Amma Manchester United na neman wata ƙungiyar da za ta ɗauki ɗan wasan. Jaridar The Sun ta ce Juventus tana kallon ɗan wasan mai shekaru 22 tsawon watanni 6 da suka wuce, kuma yana burge ta. Majiyoyi sun shaida wa jaridar ESPN cewa Borussia Dortmund ta ƙi amincewa ta ɗauki ɗan wasan da Greenwood. Haka zalika, ɗan wasan baya na ƙungiyar Fulham Tosin Adarabioyo na shirin ƙin amincewa da tayin kwantaragin da ƙungiyar Newcastle United ta yi masa, inda yake ƙoƙarin koma ƙungiyar Chelsea. Ɗan wasan mai shekaru 26 zai kasance ɗan wasan kyauta a ƙarshen wannan watan bayan da ya ƙi amincewa da sabon kwantaragi da ƙungiyar Fulham. An danganta ɗan wasan da komawa Manchester United, yayin da Newcastle United ke ganin ita ce kan gaba wajen fafatawar ɗaukar sa. Sai dai jaridar Guardian ta ruwaito cewa yanzu ƙungiyar Chelsea ta tsallake rijiya da baya a gasar ta Premier League. Tosin Adarabioyo zai zama ɗan wasa na farko da sabon kocin Chelsea Enzo Maresca, wanda zai bar ƙungiyar Leicester City zuwa ƙungiyar ta Stamford Bridge a 'yan kwanaki masu zuwa. To jama'a, ƙarshen labaran namu kenan. Ku danna mana alamar subscribe, sannan ku danna mana alamar ƙararrawa, domin hakan zai ba ku damar samun sabbin labaranmu na gaba da zarar mun ɗora.